Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 14 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ai kuwa kafin lokacin gida ya cika tunjin da mutanen arziki. Walimar ta ƙayatar ainin domin ko ni da bana jin abun a kaina ba ƙaramin burge ni ba. Sai nan nan kowa yake da ni tamkar wata zinariya. Yanda aka tsantsara mun kwalliya da kayan da ke jikina kawai ya isa ya tabbatar maka cewa bikin na musamman ne. Haka nake jin kaina a wata duniya ta daban. An ci an sha, komai ya tafi yanda aka tsara. Kafin 8 na dare kowa ya kama gabansa. Ya rage daga su Khadija sai su Mira. Ita ma Aisha tana gama sallar isha'i ta ja ni cikin bedroom ɗina. Tana murmushi ta ce, yayanmu ya jima bai samu wadda yake so ba sai ke. To ina roƙon ki don Allah ki zauna da shi lafiya. Mutum ne mara hayaniya. Allah ya ba da haƙuri ya ba da zaman lafiya, ni na tafi. Allah ya ba mu alkhairi. Na gode Anty Ayusha. No please ki bar kira na anty. Kin ji? Ki kira ni kawai Ayusha. Ni ma girgiza kai ne na ce gaskiya ba zan iya ba saboda kina da wata kima ce da daraja a idona. Wallahi ba zan iya kiran ki ba. Murmushi Ayusha tai tana ƙara jin ƙaunarta a rai. Ta ce shikenan. Ki kira ni da anty, ni ma anty zan kira ki. Allah ya ba mu alkhairi. Kallonta nake da ɗan cikinta wanda ya fara fitowa kaɗan har ta fice daga ɗakin. Ban san yadda lokaci ɗaya na ji ina ƙaunar ƙannen nasa ba. Ko dan sun nuna matuƙar ƙauna a gare ni ne ban sani ba. Musamman Mira ta shiga raina daga jiya zuwa yau. Anty Kulsum, mu ma fa za mu tafi, yaya Naziru sai kiran waya yake. Ajiyar zuciya na sauke na ce haba Khadija, ba za ku kwana ba, ku bari sai gobe. Cap, kin ga ma waɗanda suka tsaida ni can suna wurin santin kallon gidan, da yanzu mun tafi sai da safe. Khadija, ni fa wallahi har yanzu a duhu nake. Wai da gaske yayin Samira aka ɗaura min aure da shi ba Idris ba? Ya aka yi wannan abun ya kasance haka? Na Allah ke fitar da ni a duhu domin wannan abun akwai rikitarwa. Ina ruwan biri da gada? Dariya Khadija ta dinga ya sai da na ji haushinta sannan ta tsagaita. Ta ce anti ikon Allah ne kawai, shine wanda yake yanda ya so. Ana cikin shirin yanda za a gudanar da ɗaurin aure har yaya Naziru ya tafi kasuwa cefane. Kwatsam sai ga Hajiya Kulu, kin san ta ai. Ƙanwar Hajiya Idrisa ce to ita ce ta hau. Abin da ta faffaɗa mana sai abin da ta manta, wai ɗansu ba zai auri mai yawon bariki ba. Waye mutu waye dawo? Ke maganganu dai babu daɗi. Mama ta yi kuka tamkar za ta haɗiye zuciya ta mutu akan baƙin ciki. Anty Kulsum, wai kin ga tijarar da matar nan ta yi? Sai da ta gaji don kanta ta fita ta bar gidan. Inna ni ta fita ita ma wai ta je sayan Inna ni ita ma ta fita wai ta je sayan daddawa da gishiri na kayan da za ta haɗa miki. Ko da ta dawo ta iske mama na dirza kuka, shine fa da ta ji ba'asi ta fita ta nemo almajirai ta saka ni a gaba muka kwashi kaya muka je gidan. Ita ma ta surfa musu ruwan bala'i. Tun daga uwarsa har ubansa babu wanda ta ragawa. Sai da ta gaji don kanta ita ma ta yi shiru. To shi babansu fa me ya ce? Ya fita tare da Baba Ayuba, mama ta kira shi tana sanar mai halin da ake ciki. Wallahi kasa dawowa ma gidan yayi, daga can ya cewa Baba Ayuba ya dawo da shi ya wuce kasuwa. Shi ne fa Innani da sauran mutane suka taru aka yi ta ba mama baki. Sannan ta sassauta wa kanta ta buɗe bakinta ta yi addu'a mafi alkhairi a cikin rayuwarki da mu baki ɗaya. Kawai na fita shago ina dawowa na iske mahaifiyar Samira a ɗakin mama. To ya aka yi ta san cewa an fasa ɗaurin aure na? Haba Anty Kulsum, har tambaya ma kike yi bayan kin san akwai rediyo mai jini a gida? Ai mama na kai ta ɗakin Innani su gaisa kawai ta hau zuba tamkar tsinkakkiyar jigida ta ba ta labarin komai. Shikenan in gaya miki matan nan ta ce a bawa ɗanta aurenki. Tare suka zo da shi? A'a, ita kaɗai ta zo, ta ce shi ya yi tafiya ne. Tare da shi suka zo? A'a, ita kaɗai ta zo. Wai shi ya yi tafiya, da tare za su zo duba ki. Mamakin amincewa ta fa, wallahi sai da Innani ta yi ta mata faɗa tana cewa ta kwantar da hankalinta. Duk da cewa baba ya san wannan ƙannen babansu ne ko wan babansu ne.
Wanda ya zo ɗin nan hakan bai sa ta kwantar da hankalinta ba, musamman da ta ji ko ina ya ɗauka cewa dan sun ga kuɗi ne za su bayar da ke. Ita ajiyar ruwan kuɗi ta wa Innani ne? Ko ɗaya fa, wallahi babu ma wanda ya san ko su waye su, domin ita kanta da za ta zo gida a Nafef ta zo, kuma har aka yi komai babu wanda ya san wai su masu kuɗi ne. Sai da suka ga an kawo kayan lefen nan sannan wasunsu har nan gidan suka zo saboda kawai su yi gulma. To shine fa ganin haka unguwa ta ɗauka wai kuɗi ake bi, kuɗi aka ba aka bayar da ke. Waye waye? Ke ko yau ma maganar da nake miki har yanzu hankalin mama ba a kwance yake ba. Don ko ɗazu na kira ta ina gaya mata yadda wurin nan ya ƙayatu. Ta ce ita hankalinta ba a kwance yake ba, domin wannan auren bai kwanta mata ba. Sai da na ta bata baki sannan. Ajiyar zuciya na sauke bayan na gama jin wannan kwama talar na ce ki ce mata na ce ta kwantar da hankalinta. Ina cikin ƙoshin lafiya kuma insha Allah zan ci gaba da kasancewa lafiya. Babu abin da zai same ni. Kawai abin da nake so daga gare ku shine addu'a. Ku yi min addu'a zaman lafiya kawai, Allah ya ba mu alkhairi. Wa zai kai ku gida? Direban su mana. To amma na ji Anty Ayusha ta yi ta jiran sa tun ɗazu an ce bai dawo ba, ya je ya kai wasu baƙin. Eh, an ce ya dawo. Khadija, gaya min gaskiya, waye zai mai da ku gida? To mijinki ne yana waje yana jiran mu. Daga haka ta wuce, ni kuwa na saki baki domin mamaki ma ya hana ni magana. Suna kan hanyar su zuwa gate ɗin Marufa ta kalli Khadija. Ta ce ke dai Khadija ki faɗa mata gaskiyar waye zai kai mu. Ni fa kin san ina da tsoro, ba na son abun magana. Ni dai ki zo mu tafi, idan kuma tsayawa zaki to ke kika sani. Memu tana kwance a kan yaloluwar katifarta tana chatting kawai a Twitter ta ga Mira ta wallafa hotunan Kulsum da Kaldum a shafinta. Ta yi rubutu a sama na fatan alkhairi. Tana kuma murna da wannan rana na yayinsu ya zama angon Anti Kulsum. Tana addu'a da fatan albarka da 'ya'ya masu albarka. Wata irin muguwar zabura ta yi kamar wadda aka tsikara, tana ƙara ƙura wayar ido tamkar za su cire su faɗo kan wayar. Sai ƙara zooming take, jikinta ya ɗauki rawa kamar wadda ake yi wa kiɗan gangi. Wani murmushi ta saki tare da yi wa kanta wawan mintsini domin ta ga idan ma bacci take yi to ta yi gaggawar farkawa. Amma still babu abin da ya canja. Jiki na rawa ta janyo mayafinta ta saka ta fice sai gidan su Kulsum. Gidan duk an fara watsewa, sauran mutanen da suka rage kuma har sun je sun kwanta. Mama na ɗakinta tare da baki, Nani kuma na tsakar gida. Ita da babanmu da Baba Sha'ibu suna magana. Kwatsam ta faɗo tamkar wata aka jeho ɗauke da sallama a bakinta. Dukansu babu wanda ya shaida ta sai Innani kaɗai ta watsa mata kallon tuhuma. Tana mamakin me ya kawo ta cikin wannan tsohon daren. Sai wuƙi-wuƙi take da ido kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Ke wai lafiya kika zo kika tsaya mana kina wuwurga ido kamar wadda bawan gidansu ya ɓata? Kulsum nake nema, tana ina? Wata taslima Innani wata ƙara Innani ta buga kamar wadda aka ce an saki Kulsum. Ta ce ni yau na shiga uku, ban lalace ba. Tun lokacin da ake auren baki zo ba sai yanzu. Yarinya na gidan aurenta ki zo kina wani firgice firgice don munafunci. Tukunna ma uwan me kike nema ga Kulsum ɗin da kika zo neman ta cikin talatainin daren nan? Ji ta yi tamkar Innani ta kwaɗa mata guduma a tsakar da ta ce wai Kulsum na gidan aurenta. Aure, aure dai, to wai Kulsum ɗin ce ta aure kuma da Kaldum Zurmi? Ko kuma ta fara shaye-shaye ne ba ta da masaniya? Tambayar ki nake yi, uwar me kike zo nema a gurinta? Murmushin da ya fi kuka ciwo ta ƙirƙiro ta ɗora a kan fuskar ta ce ba komai Innani, kawai dai na zo yi mata Allah ya sanya alkhairi ne. Da can baki zo ba sai yanzu? Mun ɗan samu saɓani ne sai yanzu na sauko shi yasa na zo. To ai yanzu duk ta haƙuri ta ƙare domin Allah ya sauƙaƙa mata ta rayuwar, ta yi aurenta ta huta da gantalalliya. Saura ke kuma, ke ma ina miki fatan Allah ya gwada wa iyayenki su kai ki gidan mijinki lafiya. Wuce, mun gode. Hanya Innani ta nuna mata akan ta tafi. Ba musu ta juya ta fice, zuciyarta kamar za ta yi bindiga ta mutu saboda takaici da baƙin ciki. Ita tana can ta sakankance akan Kulsum na hannun 'yan ta'adda, ashe tana can an ɗaura mata aure da Kaldum. Wannan wani irin mummunan mafarki ne.
Wayarta ta ciro ta shiga kiran ƙawayenta ɗaya bayan ɗaya, tana bincikar su ko sun san Kulsum ta aure. Amma kuma abun mamaki, kowa sai ce mata yake ba gaskiya ba ne. Marin daidai ta shiga ɗirkawa kanta, wai ta gani idan ma mafarki take. Amma kuma babu abun da ya canja. Ita ce dai akan hanya za ta je gida bayan ta dawo daga gidan su Kulsum. Bayan kowa ya watse, komawa ɗakin da na san mallaki na ne. Domin Khadija sun jera mun komai na a ɗakin, tun daga kayan sawa zuwa kayan shafe-shafe. Sauran kaya kuma wai an kaiwa mai ɗakin, an kaiwa mai ɗinki. Wanka na yau na zo ne sallar isha'i, na koma kicin na ɗebo abincin da Mira ta ce an kawo mana yana kicin. Sai da na ɗebo wanda na san zai ishe ni, na ci ko nama, sannan na ɗauko wani lemo wanda ni kaina ban san menene shi ba. Ina tsaka da cin abincin kawai na jiyo murya an yi sallama. Ina ɗagowa muka haɗa ido, ban san lokacin da na watsar da plate ɗin hannuna ba. Na zunduma da gudu na shige ɗaki, jikina sai rawa yake. Na rasa dalili. Wai mutumin nan tsoronsa nake yi ko yaya? Ko kuma dai tsananin kunyarsa ce nake ji take sa har bana iya tsayawa inda yake. Mukulli na je na sanya a ƙofa, na zo na kwanta kawai, ko shafa'i da wuturi ban samu damar yi ba. Sai da na farka kusan ƙarfe 1 na dare. Shi kuwa Khaldun baki ɗaya yinin ranar yana ofis, dama gashi kwana 2 baya nan. Ko da ya dawo kuma abubuwa sun tarar masa. Ko yau mugun gajiya ce ta ciyo shi, a gajiye ya dawo. Yana shigowa ganin akwai da Kulsum ta buga mashi ta sa shi sankamewa a inda yake tsaye. Sai da ya kwashe kusan minti 5 a wurin nan sannan ya ja kwafarsa ya wuce zuwa ɗakinsa. Jira yake dama a gama ya nutse ya samu lokaci. Ya siyo kaya ya sanya wa faɗinsa ya daina ganin wannan haukar tata. Memu kuwa yanda ta ga rana haka ta ga dare, duk yanda bacci ya kai ga iya sata a wannan daren bai samu galaba a kanta ba. Kwana tai tana ba idanta abinci domin hotunan Kulsum da Khaldun sun zame mata tamkar madubin dubawa. Ƙarfe 10 a ƙofar gidansu Walida ta mata maƙotan su Khaldun. Sai da ta yi kusan minti 30 sannan aka bar ta ta shiga gidan. Ko a main falo ta daɗe zaune sannan Walida ta leƙo cikin tsantsan mamaki. Ta ce, "Maimuna, ina fatan dai lafiya." Murmushi Maimu ta yi tare da ɗan muskuta gaba kaɗan kan kujerar ta ce, "Wallahi lafiya, kawai dai na zo ne in tambaye ki akan wani abu mai muhimmanci." "Ok, za ki iya shigowa." Ɗakin da ta koma suka shiga tare, banɗaki ta wuce ta jima sannan ta fito. Ta kira aka kawo musu breakfast ta zauna. Karyawa suka yi tare da Memu. Ita kwata-kwata ba wannan ne a gabanta ba yau. Ta ƙagu ta ji gaskiyar magana, ita kuma Walida sai wulaƙanci take kamar ba jiranta take ba. Domin ma daga ƙarshe ta ce ba za ta iya cin abincin ba. Shi yasa ta ta yangarta. Sai da ta kammala sannan ta ce, "Maimuna, wani abu ne mai muhimmanci kike son tambaya ta?" Ajiyar zuciya ta sauke. Ta ba da hankalinta ga baki ɗaya ta kalle ta ce, "Wai da gaske Khaldun Zurmi ya aure? Da gaske kuma wata Kalsum ya aura?" Dariya Walida ce ta ce, "Ke kuwa me ke tsakaninki da guy ɗin nan ne? Haka ma fa wancan lokacin kika yi. Kuma shi ba gwanin 'yan mata ballantana in ce soyayya kuke yi. Dan Allah Walida, kawai ki amsa min tambaya ta." Kai tsaye Walida ta ce, "I, ya yi aure kwana 5 da suka wuce, ya auri Ummu Kulsum. Salman ake ce ma sunanta ne ko me? Daga wace unguwa take? Gaskiya ban sani ba. Familinta ba sanannu ba ne gaskiya yanda aka ce. Saboda ni ma ban je ba, hajiyar mu ne suka je walima jiya. Amma dai gulma na ta yawo cewa iyayenta kuɗi suka bi suka aura masa 'yarsu. Su kuma nan cewa aka yi ƙungiyar asiri ya shiga, wanda a sharaɗinta babu aure, shi yasa duk yanda iyayensa suka so ya aure, ke tun mahaifinsa na dare suke so ya aure ya ƙi. Mahaifiyarsa ta yi ta faɗa ta yi rarrashi amma duk a banza. To ana ta cewa ko aljana ce ta aure shi ta hana mishi aure. Sai kuma aka ce ƙungiyar asiri ya shiga. Sai gashi kwatsam da rana tsaka duniya ta shaida ɗaurin aurensa. Babu labarin neman auren, babu lefe, babu komai. Komai sai daga baya aka yi. Kuma ita hajiyarsa ita ce ta nemo masa ita, tunda ya ƙi ya nemo da kansa. Baki ganta ba 'yar yarinya da ita aka ce, haka aka ce.
Ni wallahi ta yi matuƙar bani tausayi, kuma iyayenta ba su kyauta ba wurin son abin duniya sun ɗauki 'yarsu sun ba wa tsoho. Dan Allah ina ne gidan nata ita amaryar? Gaskiya ban sani ba, amma an ce gada biyu ne. Dan Allah ko za ki kwatanta min? Bari in tambayi miki Ikilas, tare suka je jiya. Wayarta ta ɗauka ta kira ƙawarta Ikilas ta tambaye ta, nan ta saka handsfree ta yi mata bayani tiryan tiryan. Tana gama ta ɗauki jakarta tare da mata godiya ta wuce. Tana fitowa ta samu Nafef ta shige, suna tafiya bata ankara ba sai dai ta ji hawaye yana zubo mata kamar an buɗe famfo. Kafin ka ce me kuka take haikan wanda ta rasa dalilin yin sa. Har suka isa ƙofar gidan Kulsum ɗin wanda aka kwatanta mata. To masu sauraro, a nan zan dakata.